Lokacin da ka ga mace ta yi making mind ɗinta za ta rabu da kai, you understand? So me ya kamata ka yi? As a man, lokacin hankalinka yake tashi, because shi mace duk abin da namiji, duk macen da ya ɓata, ya kashe kuɗinsa, ya ɓata lokaci, you understand, yana tunanin zai aure shi, ta ce za ta rabu da shi, hankalinsa na tashi because yana tunanin cewa shekarun nan da ya lalata, shin zai fara sabon abu kenan? To wannan tunanin yana tada mishi hankali, shi yasa namiji hankalin shi yake tashi. So ka kwantar da hankalinka. One thing, abin da na believing da shi shine na believing akwai abin da ake nufi, duk abin da ka bar shi, duk abin da ka bari saboda Allah, Allah zai baka abin da ya fi wannan. Akwai abin da ake nufi kuma law of karma, abin da ka yi za a maka. Kar ka damu da macen da ta rabu da kai, ita ta rasa ka, ba kai ne ka rasa ta ba. You understand? Nobody, ba wanda ya san me zaka zama nan gaba, ba wanda ya sani, ba wanda ya san cewa zaka yi kuɗi, ba wanda ya san zaka zama muhimmin mutum a unguwanku ko kuma a community naku, ba wanda ya sani, Allah ne ya sani. Za ta zo ta yi regretting, za ta zo ta yi regretting. Allah zai ɗaga martabanka, Allah zai ɗaga darajanka. Za ta zo ta yi tunani, za ta koma tana kiranka. Kwantar da hankalinka. Duk macen da ka tabbatar cewa ta rabu da kai, kar ka dawo da ita. Idan ka dawo da ita, za ta ƙara yi maka wannan wulaƙanci because tana da mentality cewa kai mutum ne wanda za ka iya jimre wulaƙanci, yaudara za ka iya jimrewa. You understand? Ya kamata ka san wannan. Lokacin da mace ta yi mind ɗin ta rabu da kai, you have to take your time. Kar ka damu, kar ka kira ta. You understand? Kar ka yi chatting da ita, kar ka yi blocking ɗinta, kar ka zage ta, kar ka ci mutuncinta, kar ka ci mutuncin iyayenta, kar ka ci mutuncin kowa. You understand? Ka kwantar da hankalinka. Kar ka tada hankalinka. Kar ka je gun abokananka kana neman shawara because za su baka wrong shawara. Ba kowa ake neman shawararsa ba. Ana neman shawaran trained professional relationship coach ne, because professional relationship coach yana da ilimin da ya karatu, wanda ya fahimci me ya kamata ka yi. You understand? This is our field wanda muka karanta a makaranta, mun gane abubuwan da ya kamata ka yi, me ya kamata ka yi. Already wannan aikinmu ne. So ya kamata ka san wannan. Take your time. Kar ka yi rushing relationship because kai kana tunanin cewa ka rabu da yarinya, za ka yi rushing ka koma wai don ka bata haushi, ka je ka samu wata ƙawarta wai za ka fara nema. Daman ba son ta kake har zuciya ba, ka yi ne kawai saboda ka yi ramako. Bayan wata ɗaya, wata biyu, uku, kowa zuciya za ka ji kuma ba ka son ta. Saboda me? Ba ka so ta saboda Allah ba ne, a'a, ka so ta ne saboda ka ba da haushi. To zai zo ya rushe soyayya. Shi yasa na ce me, kwantar da hankalinka, take a time, one month, 2 months, 3 months, go back, ka yi grooming kanka. Kasuwancin da kake nan ka riƙe shi da muhimmanci. Understand? Ka kwantar da hankalinka, ringa ziyartar 'yan uwanka, long time friends naka da baka haɗuwa da su, ka ringa zama da su, kana taɗi kawai, kuna kawo rayuwa, suna cire maka kewa, because na sha gaya muku cewa mu mata, mu maza bamu da support group wanda zai kunga kwantar da hankali. Ni professional relationship coach da sauransu za ka samu wanda za su kwantar maka da hankali, wanda za su ringa coaching ɗinka throughout the process, me ya kamata ka yi, me ya kamata ka yi saboda ka samu sa'ida, ka samu kwanciyar hankali, kuma yadda za ka samu mai remedy solutions. Za mu samu maka solution, positive suggestions za mu baka insha Allah. So mu ne za ka tuntuɓa because it's very painful a ce mace da ka ɗau ɗawainiyarta a makaranta, kuɗi, time, lokaci, rana ɗaya ta ce za ta barka. Ita ta rasa ka, ba kai ka rasa ta ba. Kar ka ji haushi. Ina jin haushi in ga namiji yana kuka, hankalin shi yana tashi. Na san akwai zafi, amma as a man an yi ka da me, da kaifin hankali da kaifin tunani. You have to be strong. Ba a san namiji da me, da ragwantaka ba, ba a san shi da emotion ya zama yana kuka, yana damu. No! Namiji ba a san shi da ƙorafi ba, an san shi da magana ɗaya. As a man, you don't do that, you don't do that. You understand? Mu za ka samu, za mu yi coaching ɗinka. Allah sa mu dace.